Allah ka dan zago ba mu da ragon layya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, ni Musbahu Kano, gashi Allah ya duro da ni garin Katsina. Wato ina gida aka yi min waya daga nan Katsina, aka ce in taho. Ali Kanin Bello shi ma ya duro a wannan gari Katsina, sannan kuma ga garkuwa nan shi ma an ce ya taho. To amma ba na zo na ci karo da Ali Kanin Bello, amma ban ga garkuwa ba. Wato Ali, kana ganin cewa tabbas garkuwan zai shigo nan gidan ne ko ba zai shigo ba?
To an ce zai shigo, zai shigo.
To amma ai na ga an je ya ce ka duro, kuma Ali mun san cewa dai ga yadda kuke kai da garkuwa, kuma yanzu ka fara biyo layi da alamun kama so kake ka ga abin nan. To amma kuma tunda muka ji an ce kana gidan, to mu kuma gashi tun daga Kano muka yi dan maran mu, muka iwo kayan mu, muka to wannan gari na Katsina, amma gashi mun duro mun ga filin fayau, sai kai muka zo muka tarar shi garkuwa bai loko ba. Ka tabbatar da cewa kun yi waya da shi zai zo, ko kuma dai jin ku ne?
A ai ba ma waya da shi.
Eh.
Kuma yanzu ya za a yi, ai ba tsaro ne ba. Ni dai na zo an ka ce mana za mu yin dambe, ko ni na zo ba ne, na zo Katsina wajen mai gidana, don mai gidana kawo ni ya ce mini in zo je ma wani abu. Ni zo kuma da na zo mota ta ɗan samu matsala yana mun gyara.
Eh.
To ina shigo gidan dambe kwana biyu sai aka ce za a kira garkuwa ya zo a samu da dambe da shi.
Eh.
To sai ni ce to ba matsala, a sa mana ba matsala. To kuma an ka ce jiya zai zo bai zo ba, an ka ce shekaran jiya, na san kowa sai ya shirya zai zo kuma
To Ali, kana ganin kuwa anya ba ganin ka ba ne yasa bai zo garin nan ba?
ba wai gani na ban ce ba zai zo ba.
Eh.
Ai yanzu shi ma ka biya ta bashi ba ni ka biya te ba.
Gaskiya ne. To amma ai mun ga kama a layi kamar ka sawo hanya ne, kai ma kana so zaka replace din wani abu karama.
Wannan
Yawwa, ko ba haka ba?
Allah masani.
Eh, haka ne.
Ka sai ta wasa idan ka samu sa'a gaba yau gobe baka ce za ka samu sa'a ba sai dai an tashi.
Gaskiya ne, gaskiya ne Ali, gaskiya ne Ali Kanin Bello.
Ko ba gaskiya ba? Yauwa, ko da kuma na bige shi ai akwai saura gaba.
Akwai saura gaba.
To ka gani shi gwani ne, ni gwani ne, dan ban ba bakin ciki.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ga bai zo ba zan iya yiwa ni gobe a diba ba ganna ba jibi a diba, don ni ba wai na zo ne ba, na zo Kano ne wajen rage nauyi za mu je festival.
Eh.
To kaga sai kuma mai gida na kira ni, kuma duk inda nake kira ni dole sai na zo.
Gaskiya ne.
To kaga shine sa kuma ni ne riga na zo, kuma na zo kuma baya nan. Dan haka da an gama min gyaran mota ta insha Allah. In dai bai zo ba zan wuce.
Zaka Okay, in dai bai samu zuwa ba zaka wuce ko?
Eh, in kuma ya zo zan tsaya a buga in wuce. Don ni bana gudun faɗi.
Eh. A gaskiya ne Ali.
Yawwa, sana'a mu ta faɗuwa ce, ai aka faɗi baka samu ba.
Gaskiya ne.
Yawwa, amma idan ya zo zan tsaya in buga. In kuma bai zo ba zan yi gaba in je wajen abin da ya kawo ni.
To, wato masu sauraron mu, kamar yadda kuke gani, Ali Kanin Bello kenan a garin Katsina. Muka duro wannan gida na garin Katsina muke tattaunawa da shi a kan wannan zuwa nasa, makasudin zuwan sa yake faɗa a wannan gari, wato da shi da abokin wasansa, wato garkuwar Cindo da aka ce zai zo, amma ya ce maybe zai iya zuwa ko kuma wani uzuri ne ya riƙe shi, ba mu sani ba. To muna nan dai muna zara ido, kuma masu kallon mu ku ci gaba da biyo mu, kada ku manta mai wannan interview shine Musbahu Kano YouTube, kamar yadda kuke gani. Insha Allah rabbi ku ci gaba da biyo mu. Wato ga ni ga Ali Kanin Bello, ga kuma abokin mai gidansa shi ma muna tare da shi a wannan guri a cikin filin gidan damben Katsina. Saboda haka insha Allah rabbi ku ci gaba da biyo mu, za ku dinga samun hirarraki da yawa tare da mu da yan dambe kala-kala daban da wanda suka ma daina insha Allah rabbi. Wato Ali Kanin Bello, a ƙarshe me za ka yi cewa masoyanka sosai a wannan guri?
To gaskiya ina wa masoya na fatan alkhairi. Misali Katsina, ni dai gaskiya Katsina baƙo nake Katsina. Ban taɓa zuwa so biyu ni zo Katsina, kuma ko shi sanadiyya na zo ajin shagon mada, mun zo kuma dan ban ƙasa ƙasa yana da inda Mamman Bashir ɗan Liti. To tun sannan ban ƙara zuwa ba, amma kuma ana ta kira na in zo in zo in zo, sai ga dai mai gidana kuma ya kira ni na zo. To ba abin zan ce maka Katsina ba in musu godiya, in gode in gaida suwa, kuma ina musu fatan alkhairi. Kuma ga yadda na gani kuma sun karrama ni, kuma ina godiya, ina roƙon Allah ya bani ikon yi musu biyayya da inda nake ba su ba don wani masoyina. Kuma masoyana na kai masu da na gida da na daji da na waje, wanda ya san don na ɓata mai da ina ba shi haƙuri ya haƙuri. Ka san duk mai rai azaji ne, duk wanda an mai dole sai yawa wasu laihi ya gyara wasu ya ɓata masu rai. To Wanda dai na ɓata mare wanda ban sani ba, don Allah yana roƙo ne ya yaye mini.
To Alƙanin Bello, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Kuma godiya nake.
A ni Musbahu Kano YouTube da na zo har ma muka zauna da kai muka wannan hira. To alhamdulillah, masoya duk duniya yanzu mun san insha Allah rabbi nan zuwa da wani lokaci duk za su ganka, kuma in Allah da za su ji wannan sako naka da ka riga ka bawa masoyanka a wannan gari na Katsina. Saboda haka yanzu masu kallon mu za mu tattara mu shiga gidan dambe yan filin wasa, maybe da yiwuwa ko Ali zai iya tubewa, za dai mu bi shi a mu gani har zuwa filin wasa yanzu insha Allah rabbi. Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani na dai har yanzu ni ne a nan garin Katsina nake kewayawa. Wato da dama mutane in ba su san wannan fuskar ba, kuma in dai suna kallon damba a baya za su san shi. Wato wannan dai shine dan Makwarwa Sunday kamar yadda kuke gani. Shi ma ya ba da gudunmawa a harkar wasan dambe da yawa a wannan jiha ta Katsina. Wato dan Makwarwa Sunday, wa ina ne asalin garinka ne?
Sunan gari na Katsina.
A Katsina kake?
Eh, a Katsina nake.
Banda Katsina ka taba zama a wani gari ne?
Eh, na taɓa zama Jibiya, asali na nake. Kuma Eh, sai na dawo garin Katsina, he ne aure nan cikin garin Katsina.
A Jibiya. To yanzu kana yin dambe har yanzu ko kuma ka daina?
Gaskiya domin Allah ina yin dambe, sai babanmu ya ce in bari.
Eh.
Bai da kyau saboda kafin babanmu ya rasu.
Na'am.
Sai ni bar wannan wasa.
Na'am.
Daga nan wuririn ban ƙara yin dambe ba.
Tun daga wannan lokaci baka ƙara yi ba.
Eh.
To kaga ka ji maganar iyayenka, wato ka haƙura a wannan to. Bayan daina damben nan da kai, wato dan Makwarwa, akwai sana'ar da kake yi ne bayan wannan?
Eh, gaskiya ne, ina aikin gwamnati. Sakataren gwamnati ya samar ma aikin gwamnati. Ina nan ina yi tun lokacin PDP ban samu ba, muna dai samun yan kuɗaɗe muna bangar siyasa. To yanzu ina da aiki nau na kaina a KSCA, duk wata ana bani albashi. Kuma wannan gwamnati Allah ƙara mata albarka, shi dan Sokoto da yake buɗe gidan damben nan yana tara jama'a abin alwasan gargajiya, Ubangiji Allah ya mai albarka domin daraja Annabi da Alƙur'ani. Yana damben nan shi ana abin nan ana tattauna da mutane sosai.
To dan Makwarwa, wato tun daga lokacin da ka bar dambe baka ƙara sha'awar ka tuba rigar ka yi dambe ba?
Gaskiya tun da babanmu ya riga ya man faɗa, ya ce man dan Allah dan Annabi ka hanyar su in babban damben nan, ni ce in Allah ya da na bari, ni kuma na bari. In Allah da yanzu ga ya hanna ya aure, na hayayyawa, na yi ƴaƴa, ina da Fati, ina da Yusufa, ina da Aliyu, ina da Maryam. Saboda haka yanzu ga ƴaƴana huɗu, yanzu kuma ga na biyar za a sabke mani.
Yanzu 'ya'yanka nawa? To yanzu a cikin 'ya'yanka akwai wanda kake sha'awar nan gaban ya taso ya zo ya dan taba dambe?
Akwai ranar da aka yi sallama gidana, aka ce min babana ba, aka ce ba, aka turo diyata, aka ce babana babanki ya zo, aka ce ta ce mai dambe, aka ce i. To ina ji ta yi wannan magana, na ɗauko kayan dambe na ƙone su duka baki ɗaya. Ban sha'awar ɗan ɗana ya wannan sana'a domin daraja Annabi da Alƙur'ani. Su ma masu yi in sun samu sana'a, Ubangiji Allah ɗora su kan sana'arsu domin daraja Annabi da Alƙur'ani.
To dan Makwarwa, sana'ar kana ganin ba ci ne a cikinta ko kuma babu wani ci gaba ne a tare da ita?
Gaskiya domin Allah wannan sana'a ya ba ta ci, sai dai a ta kashe ma jiki, a ta bugun ka. Duk in kai damba rana ɗaya, in ka kwanta ba kai damba ba washe gari, dole in Allah da sai ka ji jikinka ba kyau ne domin daraja Annabi da Alkur'ani, sai ka ji jikinka ba kyau ne. Amma in yau kai dambe gobe kai dambe, za ka ji jikinka normal, ko kuma za ka ji in yau kai dambe gobe ba kai dambe ba, za ka ji jikinka ba daɗi kamar an ma bugu da rodi.
To dan Makwarwa, yanzu a abokanan dambanka akwai wanda zaka ba shawara akan harkar damba da suke yi har yanzu su ba su daina ba?
Eh, ko ni yanzu ina da yara wanda suka bar dambe. Akwai wani Suleiman, ana ce mai Kware Shagon Yan Makwarwa, ya bar dambe. Yanzu kamar su Autan Dan Bunza, yara na zaman yara na suke, na ce su bar dambe gaskiya, su yi haƙuri su koma su wata sana'a. Shi ma Dan Aliyu ya haƙuri, zai yi aure in Allah ya koma ya ci gaba da ginin shi, ya aure ya ci gaba wannan sana'a.
To yanzu dai Dan Makwarwa, a gurguje yanzu a tarihinka na damba a baya akwai wani babban shahararren dan dambe wanda ka taba bigewa ka ajiye rekod muke so ka gaya mana?
Eh, domin Allah akwai wani babban ɗan dambe wanda ni taɓa bigiya domin Allah.
To kamar wane ne?
Akwai wani wanda ya sabko, ana ce mai Jinjiri Bahago. A nan cikin Hirci nan ya wuririn yana sabkowa daga Saudiya, ya to nan wuririn ya zo dambe, ni zo nan ne mai mugun kisa. Kuma mun yi damba da na Dukin Mari, mun yi damba da Shagon DJ, mun yi damba da wannan Sani Bahagon Dan Juma, shi ma na kama shi dai ya ce ba zai yi ba. Sannan duk wa'ansu yan gurma da gaskiya ina ɗan takura masu kan dambe.
To mun san dai cewa kai ba are ne a lokacin da kai dambe. Wato kuma ka zo ka tarar da Shagon Mada, shi ma yana sharafi. Kun taɓa dambe da Shagon Mada?
Gaskiya domin Allah Shagon Mada akwai ranar da ya zo nan gidan Open Theater nan wuririn, yan damban mu suka yi ta kama shi, ba mi damba ba da shi.
Yan damben mu suka yi ta kama shi, ya riƙa ce yan damben mu arewata mu suka riƙa cewa bai ba su ganin shi. Ni ce ni na ɗauka, sai da muka yi turmi 8 da shi domin Allah. Sannan ma wata rana akwai ranar da matata ta haihu, ni ce ma Shagon Mada, to gaskiya ina so mu damba da kai, saboda kai alfadari ne mai jikin kuɗi, ya kamata ina so mu damba da kai. Muka yi damban na yaron nan, ni samu kuɗi. Washe gari ni je ni so rago, ni zo ni yanka. Washe gari kuma nan wuririn muka ƙara yin damba da shi, ni zo ni so riga da wando da dabino da komi aka yi suna.
To dan Makwarwa, yanzu a ƙarshe dai muna so ka yi wa masoya wanda suka san cewa da sun san kana dambe, yanzu kuma ka daina, a wani albishir za ka yi musu, ko kuma wani abu sako za ka bayar wanda za su ji a kan harkar dambe da ka riga ka daina?
Dambe sana'a ce ba kuma sana'a ba, domin Allah. Sana'a ce ba kuma sana'a ba. Don saboda haka ni gaskiya duk wanda yake so yana wannan damban, gaskiya ya bar wannan damban, gaskiya ba sana'a ba ce ba, ya nemi wata sana'a ya ci gaba da yi. Amma wa'ansu gani suke sana'a ce, wa'ansu sai ka gani an bubbuge masu huska, an bubbuge masu huska, in ko suka je wurin za su hau mota sai ka ga ba a yadda da su ba, ana ce masu robali ne. Saboda mu lokacin da su Jafaru suke, duk muna tare da su Jafaru. Akwai ranar da muka hau mota su horo su sanin gidan ɗan Kande, mun hau mota za mu je Sokoto, 'yan sanda sun tare mu, sun ce mu barayi ne, mu ba a yadda da mu ba, su horo su wane ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne yaro.
Muka ce masu to dan Allah dan Annabi ai haƙuri, mu 'yan damba ne. Muka kawo masu abin nan, muka kawo masu IB abin nan ID card ɗin mu, muka nuna masu, suka ce to mu tahi, mu tahi, muka wuce muka tai
ID card.
To mun gode dan Makwarwa Sadi, dan Makwarwa Sande, Allah saka da alkhairi a wannan hira da ka ba mu dama muka dan tattauna da kai, mun gode.
Sokoto.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, wato gani ga aljanin yan Shaddadu, shi ma na ci karo da shi da kayansa ya yobo su niki niki a wannan gida na garin Katsina. Wato aljani, me ya kaka wannan gari ne na Katsina ne?
Ni dambe ya kawo ni saboda garkuwar da ni dama na ji labari zai zo, yasa na dai in na je dama ya ji an ce baya nan ko ya ji labari zan zo. Isa na ji labari zai zo Katsina na zo ni ma na tare shi na
To yanzu haka ka ji labarin cewa an ce zai zo, kuma amma mun ga alamun kuma an yi waya an ce ba zai samu zuwa ba. Kana ganin me ya hana shi zuwa wannan gida?
Wataƙila ko ya ji labarin ma zan zo ne isa ya ƙi zuwa, ya ƙi zuwa ba.
Bai samu zuwa ba. To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, hira ce muke tattauna da mu da aljani dan Shaddadu a wannan guri a garin Katsina kamar yadda kuke gani. To a aljani, wato a baya can ka ɗan tattauna kuma mun yi magana da kai sosai a baya, mutane suna cewa wai ai akwai wani yaro wanda kuka yi damba da shi ya samu nasara a kanka a Kano, wanda aka ce ya bige ka, wai an ce wai yaron garkocin da ne aka turo shi wannan ya zo ya bige ka, wai abin haka ne?
Ni wanne yaro ne na garkuwar da ni ba yaron ko da yake ai dambe tana zuwa kisa ne.
Eh.
Yaro ma ya buge ka, ka buge mai gidansa ba. Dan yaro ya buge ka ko ka buge mai gidansa ai ba wani abu ba ne cikin dambe.
To masu kallon mu, kuna ji dai aljani yana maganar cewa wai ko dan yaron garkocin da ya bige shi ba wani abu ba ne ba, shi ma zai iya bige mai gidansa dan ba ne. To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, ku ci gaba da biyo mu, insha Allah rabbi za ku dinga samun hirarraki da mu da su a aljani, gashi da kayansa da escort ɗinsa sun rako shi wannan gida, kuma insha Allah rabbi ku ci gaba da biyo mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, ni dai Musbahu Kano, ku ci gaba da biyo za ku dinga samun abubuwa. Yanzu ga ni ga dan Sama'ila na shagon Alabo a garin Katsina. Dan Sama'ila na shagon Alabo, kamar yadda na zo na same ka a garin Katsina, a nan Katsina, wato ko za ka yi mun bayanin abin da ya tako da kai ya shigo da kai garin Katsina?
Assalamu alaikum salam. Zan ma bayani, an ce mu garkuwar dan nan ne zo shi yasa na zo wannan.
Gaskiya ne dan Sama'ila, wato dama kun yi damba da garkocin da a baya mun ga damban ku sosai. Wato akwai kisa ne tsakanin ka kai da garkocin da dan Sama'ila ko babu?
Gaskiya ne wannan, ni kisa biyu ma amma na mai kisa ɗaya.
Ok, to yanzu kuma ka biyo shi kana so ka samu fansa. To amma kuma ai yanzu mun yi waya an ce wai ba zai zo ba, ko dan yana ganin kun dira a wannan gari ne ya ce ba zai samu zuwa ba.
In Allah ya so da ma zai zo.
Zai zo din ko?
Allah ya so.
To shikenan, amma dai na san cewa in bai zo din ba, maybe ko dan ya gan ku ne a bai sa garkocin da ya zo ba. To amma wato kuma daɗin daɗawa na ji an ce za a yi ajan yaronka a wannan gari na Katsina. Shi ma dan da mun dan tattauna hira da shi, yaya kake ganin wannan ajan? Akwai dai abokananka da sauran yan uwa wayanda na san zaka iya gayyata a wannan ajan dan Sama'ila, kamar da wa da wa kake gayyata su zo wannan ajo na yaronka wanda za a yi?
Allah da
Su Ebola, su ɗan Ali, su ɗan Ali za su ajan nan Allah
Yawwa. Eh, duk ka gaya musu kana ganin za su samu halatta zuwa wannan ajo ko?
Allah na samu damar zuwa.
To shikenan dan Sama'ila, wato kar ku manta masu kallon mu, kamar yadda kuke gani dan Sama'ila na Shagon Alabo kenan maka tattauna da shi a wannan gari na Katsina. Kamar yadda kuke gani shi ma ya shigo, ya ce mana ya shigo dan garkuwar Cindo, to amma kuma garkuwar Cindon da alama an ce ba zai samu shigowa ba. To amma dai muna ta bibiya dai mu ji ya abin yake. Mun gode dan Sama'ila, Allah saka da alkhairi. Yawwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh masu kallon mu, kamar yadda kuke gani yanzu gashi Allah ya kawo mu garin Katsina, kuma muna tare da wato Bahagon ɗan Sama'ila a wannan garin Katsina. Wato Bahagon ɗan Sama'ila, mutane suna cewa ka zo Katsina ka tare, baka so ka ɗan tafi wani guri, ko me yasa ka zo Katsina ka tare ne?
Gaskiya ni abin da ya sa na zo Katsina, ni dai ba abin da zan ce sai dai in ce dai wa Allah godiya, saboda gaskiya mutanen Katsina sun ƙauna mun ƙauna sosai sosai. Ina gayyata yan uwa da abokan arziki zuwa ajo na ran Asabar in Allah ya kai mu kowa da
To yanzu kamar yaushe ne aka sa rana za a yi maka ajo a wannan gida?
Asabar mai zuwa insha Allah ina gayyata kowa da kowa, yan kallo kudu da arewa da gudu ma mu.
Za a yi maka ajo a wannan gida ranar Asabar? To, masu kallon mu, kamar yadda kuke gani ga Bahagon ɗan Sama'ila yana ba da goron gayyata ga kowa da kowa a wannan gari na Katsina. Yana cewa za a yi masa ajo a wannan gari na Katsina. To saboda haka yana gayyata kowa da kowa kuma bai ƙyale kowa ba insha Allahu rabbi. Kun san dai wannan yaro ya ba da gudunmawa a harkar dambe sosai sosai. Wato Bahagon ɗan Sama'ila, wai da ka zo nan kayi ɗan kashe kashe a nan kuwa, ko kuma tun da ka zo baka yi dambe ba?
A gaskiya na yi yan kashe-kashe ma gaskiya ba za su kirgo ba, daidai kawai dai a ce dai an gode wa Allah an yi iya bakin ƙoƙari.
To shikenan, wato masu sauraron mu, wato kun ji mun dan tattauna da Bahagon ɗan Sama'ila a wannan gari na Katsina, kuma gashi yana gayyata kowa da kowa ajansa. To Bahagon ɗan Sama'ila, mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma insha Allah rabbi mutane suna nan za a gaggaya musu a wannan guri za su zo insha Allah rabbi wannan ajo naka a garin Katsina. Mun gode, Allah saka da alkhairi.